Masu sauraro, a yanzu an tsallake jan layi mai kalar jini a Gabas Tsakiya. Asibitocin yara sun koma filin yaƙi, sannan dakarun Amurka suna fuskantar ruwan bama-bamai na ramuwar gayya daga Iran. Amma kuɗin saurara kaɗan, babban tashin hankalin ba a nan yake ba. Yayin da hayakin bama-bamai ke turnike sararin samaniyar Gabas Tsakiya, a wani lungu na ɓoye, Rasha da China suna zaune suna kallon wasan, suna rubuta sabbin darussa, sannan suna kera mahaukatan makamai masu gudu kamar walƙiya, makaman hypersonic wanda babu wani ƙarfin kariya na duniya da zai iya kare shi. Amurka, wadda take ganin ita ce 'yar gabar goshi, yanzu ta durƙusa akan gwiwoyinta a wannan sabon gasar ta makamai. Amma kafin ku ji cikakken rahoton, za ku iya hutar da aljihunku ta hanyar sauke manhajar Subdata app, wadda ta zo musamman domin sauƙaƙe muku komai a wuri ɗaya. Za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 10 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin kira ta wannan manhaja a sauƙaƙe, wato airtime. Haka kuma za ku iya cire katin kuɗaɗen ƙasa da ma BVN duka a application ɗaya. Wani babban abin farin ciki ma shine wannan kamfani yana zaɓar zakakuran masu yawan amfani da manhajar ya musu kyauta duk ƙarshen wata. Za ku iya sauke application ɗin ta hanyar link ɗin da ke comment section. Bari mu fara da Gabas Tsakiya. Masu sauraro, komai ya fara ne a 'yan sa'o'in da suka gabata. A hare-haren da Amurka ta kai a daren jiya, Iran ta zargi Amurka da kai hari kan asibitin yara masu cutar kansa a kudu maso yammacin birnin Ahvaz a ranar 15 ga watan Yuni. Wannan ya sake rura wutar muhawara kan kisan kiyashin da Amurka ke yi wa 'yan adam a ƙasar Iran. Bidiyoyin da ke yawo a yanar gizo sun bayyana irin ɓarnar da aka yi asibitin, wanda a cewar mahukuntan Iran, harin ya lalata wasu sassan asibitin, wanda ya zama dalilin jefa likitoci cikin yanayin gaggawa da rikitarwa cikin ƙanƙanin lokaci. An kwashe sama da marasa lafiya guda 200 masu cutar kansa a guje daga cikin asibitin. Barnar hare-haren Amurkan ba tsaya a nan ba. Jami'an watsa labaran gwamnatin Iran sun tabbatar da cewa a safiyar yau an kuma kai hari kan wani filin jirgin sama a arewa maso tsakiyar ƙasar. Wani jami'i ya tabbatar da cewa an bugi wani ƙaramin gini, sannan wasu gine-gine da dama sun lalace a filin jirgin saman. Ko da yake ba a bayyana asarar rayuka a cikin rahoton ba, amma babbar tambayar da ke tasowa a yanzu ita ce, me yasa Amurka ke son kai hare-hare wuraren fararen hula? Masu sauraro, daga farkon makon da ya gabata zuwa yau, hare-haren Amurka sun zama sanadiyyar mutuwar akalla mutum 30 a cikin Iran. Sannan a cewar rundunar sojin Iran, akalla jami'anta guda tara ne suka mutu daga fara hare-haren. Sai dai Amurka ta kare kanta da cewa hare-haren nata na nufin lalata ƙarfin sojin Iran ne da ake amfani da shi wajen yin barazana ga manyan jiragen ruwan da ke wucewa ta mashigin ruwan Hormuz. Amma bayan wannan sanarwar ta Amurka, kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya tura wani gargaɗi mai zafi ga dakarun Amurka, inda ya yi ikirarin cewa yaƙin da suke a yanzu yaƙi ne na tabbatar da wanzuwarsu. Sannan ya bayyana cewa Tehran ba ta neman yaƙi, amma dole ne ta kasance a shirye domin fuskantar duk wani yanayi daga makiya. Ya kara da cewa Iran ba za ta amince da yarjejeniyar MOU ba idan har ba ta amfanar da ita ba. Ga abin da ya ce: "Dole ne mu kasance a shirye a kowane lokaci domin yaƙi. Idan ya zama dole, za mu yaƙi da rayuwarmu domin kare tsaron muradun ƙasarmu. Sannan a ɓangare guda kuma za mu ci gaba da amfani da hanyoyin diflomasiyya domin tattaunawa don cimmawa da ƙarfafa muradun ƙasarmu." Sai dai a ɓangare guda, masu sauraro, rundunar dakarun juyin juya halin musulunci ma ta Iran ta fitar da wani mummunan kashedi kan hare-hare masu zafi da za ta kai idan har Amurka ta ci gaba da kai hare-harenta cikin ƙasar Iran. Ga abin da suka ce: "Ya kamata makiyanmu da ba san komai ba su san cewa a wurinmu lokacin ɗaukar matakin gaggawa ba lokaci bane na sassauci. Duk abin da rundunar sojin Iran za ta gudanar ba zai zama hari na daidai wa daida ba. Zai zama hari ne mafi muni kan dakarun Amurka. Hare-haren za su yi zafi, sannan za su yi barna fiye da kowane lokaci. Wutar fushin al'ummar da ba taɓa saduda ba za ta ƙona duk wani mai wuce gona da iri." Wanda masu sauraro, a halin yanzu makomar tattaunawar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu na cikin duhu, yayin da ƙasashen ke musayar barazana da mayar da martani. Fargaba tana karuwa kan illar da hakan zai iya jawowa ga fararen hula da kuma muhimman abubuwan more rayuwa a ƙasashen, wanda hakan a yanzu ya riga ya jefa hanyoyin ruwan kasuwanci na duniya tun daga tekun Bahar Maliya, wato Red Sea, da Bab al-Mandeb cikin wani matsanancin hatsari. Idan har al'amuran ba su canza ba nan da ɗan wani lokaci, to fa yaƙin zai fuskanci mawuyacin halin da zai iya girgiza kasuwanci, makamashi da zaman lafiyar duniya baki ɗaya.
Yanzu kuma bari mu duba tseren kera makaman hypersonic da Rasha da China suke yi a yanzu haka. Masu sauraro, Donald Trump ya ɗauka cewa har-haren sama na tsawon watanni 4 za su koya wa Iran darasi. Ya yi zaton cewa jiragen yakinsa za su nuna wa duniya cewa har yanzu Amurka ita ce babbar ƙasa tilo mai ƙarfin da babu wanda zai iya tunkararta. Donald Trump ya zata cewa har-haren za su tsoratar da abokan adawar Amurka. Amma sai dai, masu sauraro, hakan sam bai faru ba. A maimakon haka ma, Rasha da China sun zauna a gefe ne suna sa ido tare da lissafin har-haren sojin Amurka. Sun kalli rahoton yakin su, sannan suka tafi gida da darasi mai tsada da suka ɗauka daga filin daga. A cewar rahotanni daga Amurka, Moscow da Beijing sun yanke shawara iri ɗaya. Za su zuba hannun jari kan makamai masu linzami na hypersonic irin wanda Iran take amfani da shi. Wannan darasin ba wai sun koyo shi bane daga wajen runduna mafi girma a duniya. A'a, sun koyo shi ne daga ƙasar da da aka raina ta, ƙasar da ta zauna a ƙarƙashin takunkumi sannan aka maida ita saniyar ware, wato Iran. Wannan yaƙi ya bayyana musu wani abu guda ɗaya a fili. Jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones, ana iya kakkaɓo su, amma makaman hypersonic ba su da magani zuwa yanzu sakamakon yadda suke gudu akan gudun da ya kai Mach 5, wato ninkin gudun sauti sau 5. Suna iya wucewa, sarrafa kansu da fin ƙarfin duk wani tsarin kariya da aka taɓa ƙerawa a duniya. Kuma wannan shine yasa Rasha da China suka zuba dukkan ƙarfinsu a yanzu domin ganin sun ƙarfafa wannan ɓangaren. Amma bari mu ɗan leƙa Rasha tukunna kafin mu wuce China. Vladimir Putin yana da fitattun taurari guda biyu a cikin rumbunan makamansa na hypersonic. Ɗaya daga ciki shine Kinzhal, ɗayan kuma shine Avangard. 'Yan makonnin da suka gabata, Putin ya yi bayani a kansu dalla-dalla, yana mai tura wani sako ga makiya. Ga abin da ya ce: "Mun fara aiki kan tsarin makami mai linzami mai cin dogon zango na Avangard a shekara ta 2004, kuma mun fara aiki da shi tun a shekara ta 2019. Daga nan muka kawo makamin hypersonic na Kinzhal mai cin gajeren zango wanda ake harba shi daga sama, wanda shi ma na kan aikin yaƙi tun a shekarar 2017, kuma muna amfani da shi a lokacin yaƙin soji na musamman. Sai dai muna ci gaba da aikin inganta shi sosai a yanzu." Masu sauraro, makamin Kinzhal makami ne da ake harba shi daga sama wanda yake da gudun da ya kai Mach 10, wato sama da kilomita 12,000 a cikin sa'a guda. Sannan ana iya harba shi kan abin da ya kai kilomita 2,000 daga inda aka harba makamin. Kuma tuni Rasha take amfani da wannan makamin akai-akai a yaƙin da take da Ukraine. Makami na biyu kuma a rumbun Rasha shine Avangard, wanda wannan shine makami mafi sauri a faɗin duniya baki ɗaya. Yana iya yin gudun da ya kai Mach 20, wato kilomita 25,000 a cikin sa'a guda. Masu sauraro, wannan fa yana nufin babu wani tsarin kariya a faɗin duniya da zai iya kare wannan makamin. Wannan ya maida Avangard ya zama wani babban katin da Putin ke tunƙaho da shi. A cewar Pentagon, Rasha na ƙera makaman hypersonic guda 100 a kowace shekara, wanda hakan ke nufin zuwa shekarar 2035 za ta iya ƙera sama da guda 1,000. Amma idan muka tsallaka daga Rasha muka koma China, za mu ga wata babbar falsafa da ƙasar China ke amfani da ita a masana'antunta. Beijing tana da manyan makaman hypersonic guda biyu. Na farko shine Dongfeng 17, wanda yake tafiya da gudun Mach 10 kuma yana iya cin nisan kilomita 2,000. Sannan na biyu kuma shine Dongfeng 26, wanda wannan shine babbar barazanar gaskiya. Makamin yana tafiya a gudun da ya kai Mach 18, wato kilomita 22,000 a cikin sa'a guda. Kuma ana masa wani lakabi mai firgitarwa, The Guam Killer, wato makashin Guam. Saboda makamin zai iya kaiwa har sansanonin Amurka da ke tekun Pacific, musamman tsibirin Guam. Amma abin da ƙasar China ta fi ƙarfafawa shine masana'antarta. A cewar Pentagon, China za ta iya kera makaman hypersonic guda 370 a kowace shekara. Zuwa shekarar 2035 kuma, Beijing za ta iya samun akalla makamai guda 4,000 a cikin shekara 10 masu zuwa. Wato idan aka haɗa jimillar makaman Rasha da na China ɗin, za su iya kaiwa makaman hypersonic kusan 5,000. Wanda, masu sauraro, ba abin mamaki bane Washington ta zama tana cikin tsananin fargaba. Fadar White House ta buga ƙararrawa saboda Rasha da China sun wuce ta a wannan fagen nesa ba kusa ba. Idan aka kwatanta, Amurka tana da wasu 'yan kalilan ne daga cikin waɗannan makaman. Kuma guda biyun da take da su ma har yanzu ba a kammala shigar da su fagen daga ba, har yanzu suna matakin gwaji ne. Wanda abin bakin ciki ma shine a shekaru 5 da suka gabata an yi gwaji har sau takwas, amma duka babu wanda ya nasara.
Masu sauraro, wannan kuma ya mayar da mu kan yaƙin Iran. Rasha da China sun koma gefe suna kallo kamar wasu 'yan kallo a filin ƙwallo. Amma sun gano sirrin raunin Amurka a wannan yaƙin. Jiragen yaƙi da jiragen lugudan bama-bamai suna da iyaka. Suna buƙatar man fetur kuma suna da buƙatar a sake loda musu makamai. Sannan a gefe guda, duk wani aikin da suke gabatarwa yana jefa rayuwar jirgin cikin hatsari da kuma rayuwar matukin jirgin. Su kuma makamai masu linzami su ne ke kawo barna mai tarin yawan gaske. Suna da sauƙin kuɗi, sannan suna da matuƙar kisa, wanda kowa ya ga hakan a fili a yaƙin da ake da Iran. Tsarin kariyar Amurka na biliyoyin daloli da na Isra'ila wanda ake masa kirari da gunguman ƙarfe duka sun gaza a gaban makamai masu linzami na Iran. Yanzu Amurka ta koyi darasin cewa tseren da take na gina makaman kariya, wato interceptors, kamar tana wani aikin banza ne. A gefe guda kuma, Moscow da Beijing suna ta gina makaman hypersonic marasa magani. Wannan yana iya zama kamar wasu wasanni guda biyu ne daban-daban. Amma idan har yaƙin Iran shine filin gwaji kafin filin wasan, to lallai Rasha da China sun sayi kujerun alfarma na gaba-gaba inda suke rubuta darussa fiye da kowa. A ƙarshe kuma tambaya shine, shin menene zai biyo baya a wannan rudani na duniya? Shin wannan tartsatsi na wuta zai kawo ƙarshen ƙarfin Amurka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.